Baya-bayan nan ana ci gaba da ganin yadda wasu 'yan siyasa ke sauya sheƙa daga jam'iyyunsu zuwa jam'iyyar adawa ta ADC. Hakan kuma an fara ganin wasu yunƙuri na haɗaka tsakanin manyan 'yan adawa, abin da wasu ke ganin wata alama ce ta ƙoƙarin ƙarfafa ɓangaren hamayya domin fuskantar zaɓen 2027 a tarayyar Najeriya. Sai dai tambayoyi na ci gaba da tasowa: shin waɗanna ko kuma wannan haɗaka za ta iya haifar da wani tasiri mai ƙarfi a zaɓen, ko kuwa ƙalubalen da ke gaban jam'iyyun adawan zai ci gaba da takaita musu damar samun nasara? Domin tattauna wannan batu da ma lalubo waɗannan amsoshin, muna tare da Farfesa Abubakar Umar Kari, masanin harkokin siyasa ne a tarayyar Najeriya, da kuma Alhaji Awal Shu'aibu, matashi da ke sharhi game da al'amuran siyasar Najeriya. Malamai, ina muku barka da shigowa cikin shirin.
Hajiya Fauziya, barka ka dai.
Barkanmu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To Farfesa, za mu fara da kai. Shin ya kake ganin wannan siyasa, yanayi na siyasa da ake ciki a halin yanzu a Najeriya, a mahanga ta ku masana masu sharhi akan al'amuran da suka shafi siyasar?
To jama'a, assalamu alaikum. Abin da yake faruwa, abin da dama ake tsammanin zai faru ne. Siyasan ne ta fara kankama, ana ta shirye-shirye da gwagwarmaya gabanin zaɓukan baɗi, wato manyan zaɓuka na shekarar 2027. Sa'an nan kuma idan an bi tarihi, to haka siyasar Najeriya dama ta gada. A duk lokacin da aka dumfari babban zaɓe, abubuwa da dama za su riƙa kasancewa. Za a iya ganin 'yan siyasa suna haɗa kai, waɗansu kuma suna tarwatsewa, gungu-gungu suna taruwa domin su tunkari juna. Idan akwai wani bambanci, shine a wannan lokaci za a ce fiye da kowane lokaci a baya ana ta tururuwa, kamar da kika bayyana, daga jam'iyyun adawa zuwa jam'iyya mai mulki bisa dalilai da dama. Sa'an nan akwai wani gagarumin yunƙuri da ake yi na ganin an kafa wata tunga ko kuma haɗaka ta 'yan adawa. Duka lamuran guda biyu suna tafiya kafaɗa da kafaɗa, kuma dukkansu za su yi tasiri ƙwarai da gaske wajen tunkarar waɗannan zaɓuka na shekara 2027.
Haka, to Farfesa, za mu dawo gare ka an jima kaɗan. Idan na zo ga Alhaji Awal, a ya ku matasa da sauran al'umma ke ganin dunkulewar jam'iyyar ADC a wannan yanayi da ake ciki na siyasa a Najeriya?
Fauziya, barka da asuba.
Barkanmu.
Abin da yake faruwa, 2027 election zai zo ne ta hanyar da ba a zata ba, saboda idan kika duba daga 1999 zuwa yanzu ba a samu ɗan siyasa da za a ci gogaggen ɗan siyasa ya zama shugaban ƙasar Najeriya ba. Kuma wannan abin yana da matuƙar illa sosai, tunda shi Bola Ahmed Tinubu target ɗinsa ya samu political recognition. Shine duk yawancin decision ɗin da yake ɗauka yana ɗauka ne based on politics, politics kuma interest ɗinsa. Abin nufi a nan, idan za ki duba tun da ya zama shugaban ƙasa, da kamar last year ya haɗu da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya haɗu da 'yan siyasa da dama wanda shi target ɗin shi ya zai yi ci zaɓen 2027. Amma idan kika duba most of concern akan ci gaban al'umma, ci gaban matasa, ci gaban arewa da kuma mostly economic decision nashi bai da wani direct impact ga talaka. To idan kika duba jiya, ina ganin na ga gwamnan Kano da chairman na APC sun je wajen gwamnan Bala Muhammad na Bauchi, sannan kuma ya zauna da former speaker na Kaduna State. Duk waɗannan mutane ne wanda yake tunanin za su koma su juni da 'yan adawa. To shi kuma interest ɗinsa gaba ɗaya tun da ya zama shugaban ƙasa, Yaya zai iya ci election? Musamman mu 'yan arewa da muke facing wannan social challenges, ga banditry, ga insecurity, ga mutane da dama ba sa samun daman zuwa noma da sauransu. To abin yana matuƙar damun mutane. Shi sa idan kika zo, most of criticism da Asiwaju yake samu a nan arewa ne, musamman mu 'yan arewa. Ba wani abu da ya fito da shi da za a ce an gamsu da cewa ya kawo ci gaban al'umma, ci gaban matasa, ci gaban manoma da sauransu. To wannan abubuwan ya matuƙar ba 'yan adawa dama na su haɗa kansu, saboda idan kika duba salon siyasan da ake yanzu at grassroots level, mutane ba sa tare da gwamnati. Ko social media idan zaki duba yanzu, ki dan ɗora hoton shi shugaban, mai girma shugaban ƙasa, ki dan yi observing abubuwa, za ki fahimci abin da nake nufi. Idan kika ɗora hoton shugaban ƙasa a Facebook, ina ganin matasa cikin kashi 100 za ki samu matasa kashi 80 'yan arewa da za ki ga suna criticizing gwamnati.
To amma ku ya ku matasa kuke kallon dunkulewar ADC ɗin?
Amma idan E, ita dunkulewar ai an yi ta a daidai akan gaba ne. Akan gaba aka yi dunkulewar, tunda mutane dama suna fushi da gwamnati, suna neman irin opposition mai ƙarfi da za su jagoranci matasan. Kin fahimce ni? To kuma yanzu ana samu. Yanzu shi Bola Ahmed Tinubu ya fahimci cewa dunkulewan 'yan adawa cikas ce a gare sa, shi yasa yanzu yake neman su. Shi a tunaninsa in ya samu gwamnoni to ai an gama. To yanzu ya fahimci abin ba haka ba ne. Shekaran jiya ya zauna da mai girma tsohon ministan tsaro Badaru na Jigawa State, wanda shi ma da akwai alamun cewa zai iya komawa ADC. Ya zauna da mai girma a tsohon ciyaman kuma tsohon gwamnan jihar Kano, wato mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To duk waɗannan abubuwa ne da yake nuna cewa at grassroots matasa ba a yin wannan gwamnatin. Sai dai wannan haɗakar su.
To za mu dawo. Bismillah, bismillah.
Haɗa kan 'yan adawan shi ne zai determine ɗin a'a me zai faru a 2027. In dai suka haɗa kansu, matasa they are ready at grassroots kuma are ready to support them, because ana ganin failure na wannan gwamnatin da muke ciki.
To Alhaji Awal, za mu dawo gare ka. Idan na dawo ga Farfesa Abubakar Umar Kari, a haɗaka tsakanin manyan 'yan siyasa musamman a ɓangaren jam'iyyun adawa da ake gani a yanzu, a matsayinku na masana kuna ganin shin akwai wani alamu na haske da hakan zai iya ba su a zaɓen da yake gabatowa na 2027?
Eh, ƙwarai da gaske. Wato amma ina kafin na amsa wannan tambaya ya kamata a ce an yi shimfiɗa. Wato wannan magana ta shugaba Bola Tinubu yana ta taruka da manyan 'yan siyasa domin ya sha kansu su bi shi, abu ne wanda siyasar Najeriya ta gada. A wannan jamhuriya, a alal misali, idan ma za mu takaita ta da haka, an yi ta ganin irin wannan yunkuri da shugabanni suke su tabbata cewa sun tattara wa kansu goyon baya. In an tuna tsakanin shekarun 2002 zuwa 2006, abin da tsohon shugaba Obasanjo ya ta yi kenan. Ya amfani da dabaru da dama har ma sanya husuma tsakanin 'yan adawa. Kusan za a ce ya tabbata cewa jam'iyyar APP kuma ta zama NPP ba ta kai labari ba. Ya sai shugabanninta irin su marigayi Mahmudu Waziri da sauransu. Sa'an nan ya kunna wutar husuma a cikin jam'iyyar AD bayan ya musu dabaru sun yi wani ƙwarya-ƙwaryan yarjejeniya a zaɓukan 2003. To saboda haka abin da Bola Tinubu yake yi kamar tarihi ne yake maimaita kansa. Shi ma Jonathan ya yi hakan ta yadda lokacin da aka yi zaɓukan 2015, Kusan gwamnoni 30 ko 31 duk gwamnonin jam'iyyar PDP ne a lokacin, saboda Jonathan ya tattaro kansu, ya musu alƙawura daban-daban sun bi shi. To abin da Tinubu yake ne. To amma kuma a ɗaya ɓangaren kuma, idan na dawo kan tambayar ki, 'yan adawa suna nan suna gagarumin yunƙuri na ganin cewa su ma sun haɗa kansu. Duk da yake yunƙurin a ganin mu kamata a ce ƙarfinsa ko kuma ƙwarinsa ya fi haka, tun da yanzu an yi kusan shekara guda da fara shi. Ya ɗan sha bamban da haɗakar da ta kafa jam'iyyar APC. Saboda ita wannan haɗaka kamar guguwa ta fito a lokaci ɗaya duk ta gama ƙasa. To amma yanzu sannu a hankali su 'yan adawa suke neman haɗa kansu. A tsakaninsu akwai shakku, akwai ma rashin jituwa, akwai ma rashin yarda da juna. To duka waɗannan suna ɗan kawo cikas. To amma abin da ya fito fili shine akwai ƙwaƙƙwaran niyya tsakanin su waɗannan 'yan adawa su ga sun haɗa kansu, sun kafa jam'iyya ta adawa mai ƙarfi wadda za ta iya tunkarar jam'iyyar APC mai mulki. To abin da yake ta faruwa kenan. Duk da yake waɗansu suna shakku akan cewa akwai manya-manyan matsaloli ko kuma manya-manyan ƙalubalai wanda za su iya kawo cikas. Babba a ciki kuma shine cewa a cikin waɗannan mutane da suke so su kafa haɗaka ɗin, akwai mutum huɗu ko biyar wanda duka burinsu ɗaya, niyyarsu ɗaya, shine su takarar shugaban ƙasa. To wasu suna ganin cewa anya ko za a yi mai lafiya idan an yi zaɓukan fidda gwani, wannan haɗaka za ta ci gaba da zama a dunkule ko kuma a'a za ta watse. Sa'an nan kuma suna samun ƙofar rago da kuma hare-hare da ita jam'iyyar APC da kuma gwamnatin tarayya da ma hukumomin gwamnati suke yi na ganin cewa an lalata ta. To waɗannan waɗansu manya-manyan ƙalubale ne. To amma kamar yadda na faɗa, abin da ya fito fili shine akwai wannan yunƙuri, akwai wannan fata kuma gagarumi ne, kuma waɗanda suke cikin wannan yunƙuri na yin haɗaka mutane ne hamshaƙai waɗanda an daɗe ana ji da su, kuma idan har aka samu nasara to za su zama babbar ƙalubale ga jam'iyyar APC.
To, Farfesa, ka yi batu akan cewa ba a yi zaɓen fidda gwani a wannan haɗaka ta adawa da ake ƙoƙarin ganin ko kuma take ƙoƙarin ganin cewa ta kau da shugaba Tinubu a kan karagar mulki. Kuma kamar yadda ka faɗi, jigajigan 'yan siyasa ne suka haɗe suka dunƙule a wuri ɗaya. Shin za a iya cimma matsaya mai kyau kuwa, musamman ganin dukkaninsu kowa yana son ya yi wannan takara ta shugaban ƙasa? Kana ganin akwai wanda zai iya haƙura ya bar ma wani damar tsayawa takara da shugaba Bola Ahmed Tinubu?
To wannan wata babbar aya tambaya ne wanda zai wuya in ce ko buga ƙirji in ce zai iya yiwuwa ko ba zai iya yiwuwa ba. To amma idan aka bi tarihi, a lokacin da aka kafa jam'iyyar APC akwai waɗannan hamshaƙan 'yan siyasa kuma an waye lafiya. Lokacin da aka naɗa ko kuma lokacin da aka yi zaɓen fidda gwani a Lagos, aka ce marigayi Muhammadu Buhari shine ɗan takarar jam'iyyar APC, sauran sun haƙura sun bi shi. To me haka zai iya faruwa? To mai yiwuwa kuma hakan ba zai yi wa wasu daɗi ba. Za su ce ba za su yi ba ko kuma za su yi ungulu da kan zabo. To saboda haka ita wannan tambaya kamar mu mace ce mai ciki, za ta iya haifar da kowa. Za ta iya haifar da komai. To amma abu mai muhimmanci shine cewa ya kamata a yi la'akari da maganar wannan haɗaka ɗin fiye da zaɓen shugaban ƙasa. Zai iya zama ma 'yan adawa abu mai alfanu idan har wannan haɗaka ta samu nasara. Saboda a sauran matakai in banda na shugaban ƙasa za su iya samun riba, za su iya samun nasara ƙwarai da gaske idan dai har suka dage suka ɗinke kansu suka yi wannan haɗaka.
Haka. To a Alhaji Awal, zan dawo gare ka. A matsayin ku na matasa, bayan haɗewar da jam'iyyar ita ADC take ta ƙoƙarin yi ta dunƙule, a misali an ga matasa kuma da dama da suka yi rajista ƙarƙashin wannan jam'iyyar, shin me hakan yake nunawa ne?
Kamar yadda na miki bayani ɗazun, especially irin northern youth suna ganin kamar an yi marginalizing ɗin arewa ga baki ɗayanta, ba wani direct benefit da wani gwamna ko wani minista da za ka ce za su yi using wannan abin su campaign a northern Nigeria. Sannan kuma na biyu, kamar yadda na miki bayani, idan kika je social media yanzu, ki je Twitter, ki ɗan yi posting akan gwamnati, za ki ga a lot of criticism. Za ki samu kamar about 80% suna criticizing. Amma idan kika je wajen 'yan siyasa, ki samu ki irin physical observation, ki je unguwanni ki nemi 'yan siyasa, za ki ga most of them, kake mamaki ki samu 80% wa'anda su suna yin Asiwaju, 'yan siyasa ba mutanen gari ba. Wannan yana nuna miki da cewa mu matasa muna duba ainihin makomar ƙasanmu ne. Muna duba ainihin makoma, wani hali ake ciki. Yanzu abin da ya faru last election ba zai faru ba yanzu, saboda an samu more political awareness to our youth. Wani abin ba a faɗa wa mutane an ce a abuwa ne ko kaka buwa ne ba. Kai kanka in ka zauna tun daga matakin unguwarku, local government ɗinku, state ɗinku, federal government, za ka yi observing cewa eh, akwai matsala ko babu matsala. To wannan abun yana daga cikin wanda ya haɗa kan matasa. Dama suna jira ne su ga a'a, su elite ɗin su wane ne da waye za su so su haɗa kansu su jagoranci tafiya. To Allah cikin ikonsa kuma ana samun irin mutanen da su kuma matasa dama sun gamsu da su. Example, idan aka ce mai girma da Rabi'u Musa Kwankwaso, idan kika zo Kano, ina tabbatar miki za ki iya samun matasa da dama shi suke yi. So kuma aka ce kuma ya shiga wannan haɗakar tafiyan da ake, kin ga za su daɗa gamsuwa da opposition cewa lallai da gaske ake. Idan aka ce muku kuma kamar tsohon gwamnan Kaduna State, Malam Ahmad El Rufai, shi ma idan kai he is a mentor and role model to some of our youth. So wannan abu yana daɗa sa matasa su fahimci cewa a lallai wannan haɗakar da gaske ake.
To amma me ya kamata a ce su matasan to me ya kamata a ce su matasa da sauran al'umma sun yi a daidai wannan gaba domin neman kyakkyawar rayuwa?
Yake kyakkyawar rayuwa dama kamar yadda na gaya miki, idan ka ga failure na wani, wani bai maka abin da yake so ba, then the other way sai ka gwada the other side. Yanzu da ba PDP muke ba, PDP ake yi, matasa ga baki ɗaya ake PDP. Da aka samu haɗakar 2015 sai aka juya aka koma can. To the same 2027, gaskiya matasan Najeriya, especially northern Nigeria, suna gani cewa ba wani direct benefit da wannan gwamnati ta yi, coupled with insecurity, wa'annan banditry din, kidnapping, wanda in baka zama victim ba, makocinka ya zama victim ko wani dan uwanka ya zama victim, wanda is obvious fact. Kuma tunda aka fara wa'annan abubuwan, ba za ka ce ga wani direct mataki da shugaban ƙasa ya ɗauka akan abin da yake faruwa kafin ya zama shugaban ƙasa ba. To kaga duk wa'annan abubuwan yana daga cikin reason ɗin da yasa matasa dole su haɗa kansu su nemi better option. Shi yasa duk kike ganin irin kamar irin response ɗin was positive, irin shiga ADC da ake ta yi. Shiga ADC da is positive. To yana daga cikin reason da ya kawo duk waɗannan abubuwan.
Haka. To Farfesa, idan muka dawo gare ka, a yanzu dai za a iya ganin cewa ita jam'iyya mai mulki ta APC ta tara kusan dukkanin gwamnoni da suke wato shugabantar jihohin Najeriya, kusan jihohi fiye da 30 suna hannunta. Shin kana ganin wannan zai iya kai su ga samun nasara, sannan kuma su iya tunkarar ita wannan gamayya ta hamayya da ta dunkule wuri ɗaya a matsayin ADC?
Wato ni na ga hanya ɗaya ta ansa wannan tambaya ita ce mu koma tarihi. Kuma tarihi ma na kwana-kwanan nan na 2015. A lokacin da aka yi takara tsakanin tsohon shugaba Goodluck Ebele Jonathan da kuma marigayi Muhammadu Buhari, PDP tana da gwamnoni 30 ko 31. To amma sakamakon wannan zaɓe ya nuna cewa an yi mummunan kada ita a dukkan matakai, wanda kusan za a ce har yanzu bata murmure ba, har yanzu bata murmure daga irin dukan da aka mata. A taƙaice, wato waɗannan gwamnoni sun kasa yin wani abu da zai sa jam'iyyar ta kai labari. Idan ma za a ba da misali daban-daban. Alal misali, a jihata ta Bauchi a zaɓen 2015, shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Ahmadu Adamu Mu'azu ɗan jihar Bauchi, ministan babban birnin tarayya na wancan lokacin wanda yanzu shi ne gwamnan jihar Bauchi, Bala Abdulkadir Mohammed, shi ma ɗan Bauchi ne. Isa Yuguda wanda shi ne gwamna kuma wanda yake takarar sanata a wannan lokacin. Da aka zo babban zaɓe na ƙasa, dukkansu babu ma wanda ya ci rumfar zaɓensa. Kuma irin waɗannan abubuwa shi ya faru a jihohi daban-daban. Inda PDP ɗin take mulki sai ka samu APC ta samu rinjaye, gagarumin rinjaye. Wannan yake nuna cewa in an zo filin zaɓe ba wai maganar gwamna ake ba, maganar masu kaɗa ƙuri'a ake. Idan dai masu kaɗa ƙuri'a suka ce ga inda suke so su, kuma suka jajirce suka yi a kasa a tsare, to ba wani abin da gwamna zai yi. Eh, jam'iyyar PDP yanzu za ta bugi jam'iyyar APC yanzu za ta bugi ta ce ita ce take da madafun iko, tana da gwamnoni, kuma gwamnoni suna da hukumomin gwamnati, suna da kuɗi, suna da wannan. Wannan zai ƙara mata kuzari. Sa'an nan wannan zai sa ta tunkari zaɓen nan gadan-gadan. To amma wannan ba manuniya ba ne cewa lallai za ta ci wannan zaɓe. Abin da zai sa ta ci zaɓe shine idan ta samu karɓuwa a tsakanin masu kaɗa ƙuri'a, idan talakawa suna murna da ita kuma suna so su dawo. Kuma ni na tabbata su kansu 'yan jam'iyyar APC da sun fahimci haka. To saboda haka ba wai kawai za su dogara ba ne akan gwamnati da kuma sanatoci da kuma hamshakin mutane. A'a, dole ne su je su nemi al'umma, dole ne su je su nemi goyon baya da kuma haɗin kan al'umma. Idan ba haka ba, taron gwamnonin kawai zai zama taron innar jiki.
Haka, to Farfesa, a wannan haɗaka ta ADC an ga jigajigan 'yan siyasar Najeriya da suka koma jam'iyyar a halin yanzu. A matsayinku na masana a siyasa, kuna ganin cewa su waye da waye za a iya haɗawa har su iya kaiwa labari watakila a zaɓen? Alal misali, wanda zai iya tsayawa takarar shugaban ƙasa da kuma mataimakinsa, wanne ne kuke hasashen cewa su waɗanne ne za su iya kaiwa labari, duk da cewa ita wannan jam'iyya ta ADC bata fito ta fitar da jadawalin zaɓenta ba?
To, hasashen dai da ake yi shine cewa a cikin gagagagan 'yan jam'iyyar ADC ɗin ko kuma 'yan haɗaka, akwai waɗanda ake ganin cewa idan su ne suke takara, to za su ba da ƙwaƙƙwaran ƙalubale ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Akwai mutane uku ko huɗu wanda tsakaninsu idan ka sa wani shugaban ƙasa, wani mataimakin shugaban ƙasa, saboda dalilai waɗanda suke sa ɗan takara ya zama mai ƙarfi. Wannan dalilai kuma sun haɗa da shi wannan ɗan takara ko kuma shi wannan ɗan siyasa an daɗe ana yi da shi. Yana da karɓuwa a sassa daban-daban na ƙasar nan, daga wani ɓangare yake, suwaye suke goya masa baya da sauransu. Akwai tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar. Akwai tsohon gwamnan jihar Anambra wanda a zaɓen 2019 suka Suka yi takara ko kuma ya mara shi Atiku Abubakar ɗin baya a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa, wato Peter Obi. Akwai Rabiu Musa Kwankwaso, akwai Rotimi Amaechi. Duka waɗannan ana ganin cewa idan dai aka yi dabarar haɗa su tare, to za su iya zama barazana sosai ga jam'iyyar APC. A wani ɓangaren ma akwai wanda suka raɗe raɗin cewa shi kanshi tsohon shugaba Goodluck da Ebele Jonathan, akwai wani lissafin siyasa da ake yi da shi ma zai iya fitowa. Masu lissafin siyasa, saboda ita siyasa lissafi, suna ganin cewa idan ka haɗa Atiku Abubakar da Peter Obi da alal misali, wannan wani haɗi ne wanda yake da ƙarfi ƙwarai da gaske. Ko ba komai, daga ma sakamakon zaɓen 2023, kowa san cewa Atiku yana da gagarumar karɓuwa a tsakanin 'yan arewacin ƙasar nan. Peter Obi yana da karɓuwa a kudu, musamman ma a tsakanin 'yan ƙabilarsa ta Inyamurai da kuma 'yan kudu maso kudu. Waɗansu kuma suna ganin cewa idan alal misali aka ce an haɗa Goodluck da Ebele Jonathan, yana da karɓuwa ƙwarai da gaske a tsakanin 'yan kudu maso kudu da kuma 'yan kudu maso gabas da ma kiristocin arewa. To idan ka haɗa shi da wani kamar Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shi ma yake da karɓuwa arewa, to wannan ma wani haɗi ne mai ƙarfi. To saboda haka ana lissafai daban-daban, kuma lissafin siyasa kuma yadda na faɗa ya danganci akan wane ne ɗan takarar, su waye suke dafa masa, daga ina ya fito, daga wani ɓangare yake, yana samun goyon bayan 'yan ɓangaren nasa, musamman ma 'yan ƙabilarsa da 'yan yankinsa da kuma masu yin addini irin nasa. To irin lissafin siyasan da ake kenan, kuma wannan shi ne yake nuna cewa wannan haɗaka in dai har ta yiwu, to za ta iya zama barazana ƙwarai da gaske. To amma mu a ganin mu kuma abin da ya kamata a yi kenan, ba wai don muna goyon bayan 'yan adawa ba, a mu abin da muke so shine a ce an yi takara, a ce akwai kwakwarar adawa, saboda ba zai haifar wa Najeriya ɗa mai ido ba a ce jam'iyya guda ɗaya ta yi kane-kane ta dafe komai. Muddin aka ce a ƙarshe jam'iyyar APC da kuma Bola Ahmed Tinubu su ne kawai za su yi takara, ko kuma suna takara da waɗansu 'yan jeka-na-yi-ka, to ina tabbatar muku da cewa masu kaɗa ƙuri'a ma ba za su fito ba. Sa'an nan kuma gaba ɗaya zaɓen ba zai armashi ba, kuma siyasar Najeriya ba za ta yi kyau ba. Kuma irin ƙorafe-ƙorafe da gunaguni da ake yanzu akan cewa gwamnati ba ta taɓa a komai, abubuwa ma lalacewa da su. Inda siyasa take haɓaka, take bunƙasa, shine inda babu rata sosai tsakanin jam'iyyar take kan karagar mulki da kuma babban jam'iyyar adawa. Amma muddin akwai wannan rata, to masu riƙe da madafun iko ko kuma jam'iyyar take kan karagar mulki za ta ci karanta babu babbaka ne. Sa'an nan kuma talakawa su ne abin da ba zai musu kyau.
Haka, to Alhaji Awal, idan na dawo gare ka, kamar waɗanna ko kuma wani ma'auni ya kamata a ce matasa sun amfani da shi domin zaɓar nagartattun 'yan takara?
To, kin ga kamar lokacin mai girma marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, mu matasa mun daɗa wayewa da siyasa. Mun fahimci cewa duk wata nagarta da za ka using as a yardstick ba shi ba ne. We have internal factors, we have external factors. Internal factors has to do with your personality. Mutum ne mai gaskiya, mai amana, mai mu'amala, wanda ya san abin da ya kamata yi a matsayinsa na shugaba. So external factors kuma shine a'a, wane ne zai yi daidai da system ɗin da muke ciki? Wane ne yake da capacity da zai iya samarwa da mutane abin da suke da buƙata?
Most of mu matasa da bayan mun yi aiki 2015, sai muka fahimci cewa ba wai gaskiyanka, they are the primary qualities da ake buƙata. Amma but in addition to that, muna buƙatar mutum wanda zai iya challenging system ɗin. Wanda ya fahimci system ɗin, ya karanci system ɗin, ya san yadda system ɗin yake tafiya, sannan kuma yana da tanadi a kan duk wani challenges da zai taso. Kin fahimce ni? Zai iya providing solutions, sannan kuma ya san solutions ɗin, workable solutions, ba wai solutions a takarda ba. Ba wai solutions a takarda ba, ba wai solutions a manifestation na party campaign ba.
Mafita na zahiri.
Mafita na zahiri. Buhari ya ci zaɓe. Buhari muna mai shaidan cewa mutumin kirki ne. Amma what at last, even he himself, he was disappointed. So this time around, in 'yan adawa sun haɗe, mu ma muna da ma'auninmu da za mu auna. Idan aka ce yau an ci an murɗe, waye zai iya jajircewa wajen karɓo wannan haƙƙi na matasa? To wa'annan su ne most important yardstick da za mu yi amfani da shi wajen auna ma wa za mu bi. Duka mataki, duka aspirants ɗin da waɗanda suke nema a cikin 'yan adawan da ko ina ma, yardstick ɗin da za mu yi amfani da shi. Mun gaji da zaɓen cewa ai wane mutumin kirki ne, wane ai bai yana da record mai kyau, sai ya je kuma ka rasa me zai yi. Shi kanshi ma ya rasa ya zan ɓullo wa abin. Saboda Allah ya yi wa Najeriya baiwa da mutane da dama. Yanzu in ka je ka shiga aikin gwamnati, wani mai gadi ma za ka samu in ya faɗi wata maganan ko kuma yadda ake tafiyar da al'amuran gwamnati, sai ka yi mamaki ka ce, "A wannan a ina ya san waɗannan abubuwan?" So therefore challenges ɗin da suke Najeriya, muna buƙatar mutum ta mutanenmu na kan titi suke cewa muna buƙatar mutum mai babban kai. Kuma mun shirya mu goya wa duk wanda muka san cewa zai iya kawo solutions, yana da manufofi masu kyau, kuma yana da hanyar da zai cimma wa'annan manufofin namu.
To alal ga misali, 'yan uwa matasa za su iya cewa a shin wasu alamomi ne za su iya nunawa, ko menene idan ɗan takara ya tallata da zai iya nuna musu cewa shi mai babban kan ne kamar yadda ka ce?
A babban kai, ai an je gaban da kuma ba kai za ka faɗa ba yanzu ai. Mu za mu auna record ɗinka na siyasa. Yanzu example, mu je miki ADC. Muna da mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Mun ga abin da ya yi. He was ɗan adawan da bai isa ma ya shigo Kano ba. Amma with all these things, sai da aka wayi gari Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi single handedly ya yi facing waɗannan challenges ɗin, ya samu mana shugaban ya samu mana gwamna. Sannan za mu iya cewa mai girma tsohon shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya daɗe yana facing challenges tun daga lokacin 1999 yake challenging ɗin shugaban ƙasa. To kin ga wannan jajircewan da ya yi, in ma matasa ba mu fahimci wannan jajircewan ba, to yanzu za mu fahimci cewa he is a man that can stand any challenge. Idan muka zo muka ce Peter Obi, Peter Obi mutum ne shi ma wanda yake da record. Mutumin kirki ne, ya fito a Labour Party, ya yi challenging gwamnati, bai ji tsoro ba.
To amma wasu za su iya cewa baka ganin a jam'iyya ta APC su ma akwai jajirtaccen 'yan siyasa watakila da suka yi ayyuka irin kamar yadda ake ganin su ma waɗannan jigajigan ADC ɗin a yanzu sun yi?
To duk waɗannan Eh, to a APC wa zaki ce? Single candidate ɗin da suke da shi shine mai girma shugaban ƙasa. Kuma wanda he has failed the people. He has failed. Yanzu bara mu baki example. Kamar mu matasa da muke muna amfani da social media da sauransu. Mun san abubuwan da Reno Omokri ya faɗa akan shugaban ƙasa. Mun san abubuwan da Bwala ya faɗa akan shugaban ƙasa. But very unfortunate, a sai kuma the same people su suke marketing ɗin wannan bawan Allah. To kin ga abu ne wanda ba sai an gaya maka ba.
Za ka san cewa a'a, it's all about interest. Ba abin da yake hasala most of matasa shine a ce ka zama shugaban ƙasa, amma sole interest naka shine ka fi ba priority akan komai. Ba a ce ka ba political wani interest, a'a. Amma kakka zama da cewa kamar ka makance kai, in ba wannan interest ɗin naka ba, you don't care. Wanda kuma idan kika duba salon siyasar mai girma shugaban ƙasa, kusan hanyar da ya ɗauko kenan.
Haka.
We have so many disputes a Kano State. Me, I'm from Kano State. Da akwai wasu challenges da dama wanda he has never settled one. Saboda kamar a APC kanta, APC a rarraba take. Shugaban ƙasa bai taɓa making wani attempt ya shirya su ko ya haɗa kawunansu ba. Saboda shi target ɗinsa dama shine 'yan siyasa su yi shi, kuma suna yin shi. To shi sa duk waɗannan abubuwan da kike faɗa, abubuwa ne da za mu ce kawai Allah ya kai mu lokaci. In ya kai mu lokaci, abubuwan da za mu auna, kamar abin da professor ya faɗa akan cewa ai the best combination shine mai girma a tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da Peter mai girma Peter Obi. Duk wa'annan yardstick ɗin su Prof ya auna har ya fitar da su guda biyu. Wanda ni kaina gaskiya ina ganin cewa idan aka haɗa wayannan bayan Allah guda biyu, za su ja matasa, kuma matasa za su fahimci abin da yake faruwa. Amma mind you, halin da ake ciki yanzu, duk combination ɗin da aka samu, sannan kuma aka samu sincere sincere merger na wa'annan 'yan adawa, ina baki ma ina baki ina gaya miki cewa anything can happen 2027. Kamar bara, let's get back to 2015 da aka zo za a yi primary election, sai aka fahimci cewa a'a, ba wai Buharin kawai ake yi ba, people are tired of PDP, mutane ne ba a son Jonathan. A lokacin da a ce ba a ɗauki Buhari ba, an ɗauki Atiku ko an ɗauki Kwankwaso, sannan a ce shi Buharin ya mara masa baya, there is every likely cewa za a iya cin zaɓe. To halin da muka tsinci ƙasar mu a ciki kenan yanzu 2027.
To Alhaji Awal, saboda lokaci ya fara hararo mu haka, za mu dawo gaba, lokaci ya fara hararo mu, za mu dawo gaba, za mu dawo gare ka gaba kaɗan.
In dai aka samu
Farfesa, idan da dawo gare ka, a ɗazu ka yi batu akan cewa a matsayin ku na masana siyasa, abinda ma ba a fiye so ba shine a ce jam'iyya ɗaya ta tsaya ta yi kane kane ko kuma tana mulkin sai mahadika ture. To a yanzu waɗanne hanyoyi ne kake ganin su jam'iyyun adawan za su bi domin cimma nasara a zaɓen 2027, saboda mutane da dama suna aza wannan ayar tambayar?
To a hanya ɗaya tartibiya ita ce jajircewa, dole ne su jajirce, dole ne su fahimci cewa Najeriya tana buƙatar su a matsayinsu na 'yan adawa. To saboda haka babban matsalar da ake samu a kowane lokaci shine mutane su dage cewa burinsu, muradinsu ya fi burin al'umma, ya fi ma burin jam'iyya. Muddin son kai ya fi son jam'iyya da kuma son ƙasa, to ba yadda za su. To amma in dai da gaske suke yi, to sai jajirce su tabbatar da cewa wannan aniya tasu ta kafa dunƙulalliyar haɗaka wanda za ta ƙalubalanci jam'iyyar da ke mulki ta samu nasara. Kuma na ce jajircewa saboda za su samu matsaloli, banda ma maganan a ajiye buri. A baya na yi maganan cewa jam'iyyar APC za ta haddasa rigingimu da dama a tsakaninsu. Za a yi ta musu ƙofar rago, wato ambush. Za a yi amfani da dabaru. Wannan haka siyasar Najeriya ta gada. Obasanjo ya yi, Jonathan ya yi, mutanen Buhari ma sun yi. Amma a wannan lokaci abin ya fi ƙamari, saboda za a iya cewa kamar jam'iyyar take kan mulki da kuma shugaban ƙasar kamar kusan ba su da wata dabara da ta wuce tabbata cewa 'yan adawa ba su kai labari. To idan ka fahimci abokin adawa ko kuma abokin gaba ka, saboda kamar yaƙi ne, ga niyyarsa, to hanya ɗaya da za ka yi ka samu galaba a kansa shine ka tabbata cewa baka faɗa hannunsa ba.
To saboda haka idan aniyar jam'iyyar APC da shugaba Bola Ahmed Tinubu shi ne su haɗa husuma tsakanin wannan haɗaka, ko kuma sai amfani da dabara ta ƙofar rago ko kuma ambush shiga tarwatsa su, to su kuma dole ne su samu hanyoyi wanda su ma za su kare kansu. Saboda haka 'yan kwanaki da kuma 'yan makonni masu zuwa suna da matuƙar muhimmanci a lokacin da waɗannan mutane ya kamata su jajirce su tabbata cewa sun samu nasara. Sa'an nan kuma duk abin da za su yi, su riƙa neman goyon bayan al'umma. Su riƙa magantuwa da al'umma, suna gaya al'umma alfanun adawa da siyasa. Su tabbata cewa al'umma tana tare da su. Muddin al'umma tana tare da su, to kusan duk wani hali da za a kawo musu, duk wani yunƙuri da za a yi a tarwatsa su, ba zai samu nasara.
Haka, to muna godiya, Farfesa. A gurguje idan na dawo gare ka, Alhaji Awwal, shin wani kira kake da shi ga matasa, musamman da a yanzu ake dab da buga gangar siyasa ta zaɓen 2027?
Ina kira ga matasanmu su tashi tsaye su zama jajirtattu, sannan yawanci 'yan siyasa suna amfani da abubuwa waɗanda ba za su amfane mu ba. Za a baka kuɗi, za a ce zo muyi campaign, ana gama campaign daga wajen swearing in ba za ka ƙara ganin mutum ba da sauransu. This time around ina kira ga matasanmu daga APC zuwa ADC mu zama jajirtattu, sannan mu zama stakeholders a duk tafiyan da za mu yi. Na wanda addu'an da muke yi, fatanmu shine matasa su samu daman da za su iya ba da nasu contribution ɗin a duk inda suka tsinci kansu. Za ki ji ana matasa, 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 sai an kafa gwamnati za ki to ina matasan suke? Babu su. So this time around ina kira ga matasanmu in all political parties su zama jajirtattu, su zama masu gaskiya da amana, ta yadda su kansu waɗanda suke jagorancin tafiya a ko'ina za su san cewa eh, matasa sun shirya. Ba wai mu zama kawai 'yan amshi ba, kawai a gama a tafi, mu zo wasu su mutu, wasu su ji ciwo, wasu su yi kaza, wasu a gama zaɓen mu muke zaɓe. Su yawanci 'yan siyasa nan suna falon su, suna a zaune, suna ganin abin da yake faruwa. Yawanci muke yin abin da ya dace har a ci zaɓe, da mu ake amfani a ci zaɓe. To in dai za a yi amfani da mu a ci zaɓe, mu muke zuwa mu muke samun mutane mu convincing ɗin su akan cewa wane yana da kirki, wane mutumin kirki ne, ku fito mu zaɓe shi. Mu muke hawa kan Facebook, mu muke hawa kan Twitter. Dan ba za ki samu mutum da sama da shekara 55, 60 yana tallata candidate a social media ba. Wanda kuma kusan kashi 90 zan ce miki tallata ɗan siyasa yanzu a social media ake. To mu muke duk waɗannan. Kan mu zama masu ƙaryata kanmu. Mun fito mun ce wane kaza, wane kaza, wane kaza, an gama kuma an ganka a ƙofar gidanku. To wannan abun ba daidai ba ne. Duk ɗan siyasan da za mu bi, ɗan siyasan da muka san cewa idan aka kafa gwamnati zai ba mu dama mu ma mu ba da namu gudunmawar wajen ci gaban al'ummarmu, wajen ci gaban ƙasarmu Najeriya gaba ɗaya, mu samu zaman lafiya, mu samu ci gaba, mu samu haɗin kai. Ni fata na kenan kuma kiran da kenan.
To da fatan To da fatan matasan sun ji wannan kira. To masu kallon mu, ƙarshen wannan shiri kenan a wannan makon. Muna ga godiya da kasancewa tare da mu, wato Farfesa Abubakar Umar Kari, masanin harkokin siyasa a Najeriya, da kuma Alhaji Awal Shu'aibu, matashi mai sharhi kan al'amuran siyasa duk dai a tarayyar ta Najeriya. A madadin sauran abokan aiki, musamman ma wanda ya tallafa shirin ya zo gare ku, Sa'id Sa'ad. Sunana Fauziya Dauda, nake cewa ci gaba da kasancewa da mu a tashar mu ta YouTube, inda a mako na gaba za ku gan mu ɗauke da wata sabuwar tattaunawar. Kafin nan nake cewa ma'assalama.